Wannan rana muhimmiya ta 25 ga watan 8 shekarar ta 2026, wacce ta daidai ga 12 ga watan Rabiul Awwal, kuma ranar da muke farin ciki ake bukukuwa na wannan rana a wurare daban-daban, musamman a ƙasashen musulmi, saboda murna da farin cikin haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rana ce kuma ta a waiwaya baya a ga abubuwan da aka yi na alheri domin a daɗa yin su, a kuma duba ina aka yi kurakurai domin yanzu da nan gaba a kauce musu, domin tabbatar da cewar an yi abubuwan da suka dace domin nasararmu a wannan duniya da ma lahira. Abubuwa da suke faruwa ko da suka faru, akwai abubuwa masu kyau, amma akwai abubuwa marasa daɗi, abubuwa marasa kyau, musamman a wannan ƙasa tamu. A wannan ƙasa muna fama da matsaloli iri-iri. To ba ma matsalolin ne kawai abin damuwa ba. Babban abin damuwa shine shugabanni ba sa cewa komai a kansu, ba sa yin komai, kuma ba su da niyyar yin komai. Wannan shine babban haɗarin. A yanzu muna fama da rashin tsaro a wannan ƙasa, musamman a wannan sashi namu na arewa. Wannan babban haɗari ne, babban rashin jin daɗi ne. A wannan lokaci, bayan Allah, masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana fama da rashin aikin yi na matasa. Ana fama da talauci kusan a ko'ina a wannan ƙasar, amma musamman a jihohinmu na arewan nan. Wannan abu abu ne wanda yake na takaici, na rashin jin daɗi, wanda ya kamata musamman shugabanni, musamman kuma ɗan wannan lokaci, 'yan watanni da suka rage wa federal government da state gwamnoni da kuma harkar ƙananan hukumomi da mutane ma masu hali, su tausaya wa mabukata, kuma su tausaya wa mutane waɗanda suke talakawa, wanda su ba yadda za su yi su iya taimakawa kansu. An sa su a cikin ƙunci, ƙuncin da yake ɗan adam ne ya ƙera shi, ya kawo shi, ya zo ya sa mutane a ciki kamar kurkuku. Wannan shine babban abin rashin jin daɗi da aka taho da shi har zuwa yanzu ɗin nan. Amma akwai abubuwa kuma na farin ciki, musamman ɗaya daga cikin abubuwa da yawa na farin ciki shine dimokuraɗiyya muke yi. Wannan dimokuraɗiyya ta ba mutane dama, marasa ƙarfi, talakawan da muke maganarsu, da sauran mutane waɗanda suke mabukata. Allah ya ba su dama bisa ga cikin tsarin da muke ciki na dimokuraɗiyya, na yadda yake za su fito su yi amfani da ita su zaɓi shugabanni na ƙwarai, mutane waɗanda suke tausaya musu, mutane waɗanda suke a cikin tsarinsu, a cikin lissafinsu su ne na farko, na yadda za a yi su samu sauƙi, su samu nasara a rayuwarsu.